Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wani littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: فالشرك ملزوم لتنقص الرب سبحانه، والتنقص لازم له ضرورة شاء المشرك أم أبى، ولهذا اقتضى حمده سبحانه وكمال ربوبيته ألا يغفره، وأن يخلد صاحبه في العذاب الأليم ويجعله أشقى البرية. فلا تجد مشركا قط إلا وهو متنقص لله سبحانه، وإن زعم أنه يعظمه بذلك، كما أنك لا تجد مبتدعا إلا وهو متنقص للرسول وإن زعم أنه معظم له بتلك البدعة، فإنه يزعم أنها خير من السنة وأولى بالصواب، ويزعم أنها هي السنة إن كان جاهلا مقلدا، وإن كان مستبصرا في بدعته فهو مشاق لله ورسوله. فالمتنقصون المنقوصون عند الله ورسوله وأوليائه هم أهل الشرك والبدع، ولا سيما من بنى دينه على أن كلام الله ورسوله أدلة لفظية لا تفيد اليقين ولا تغني من اليقين والعلم شيئا. فيا لله للمسلمين، أي شيء فات هذا من التنقص. وكذلك من نفى صفات الكمال عن الرب تعالى خشية ما يتوهمه من التشبيه والتجسيم لله، فقد جاء من التنقص بضد ما وصف الله، فقد جاء من التنقص بضد ما وصف الله سبحانه به نفسه من الكمال. والمقصود أن هاتين الطائفتين هم أهل التنقص في الحقيقة، بل هم أعظم الناس تنقصا، لبس عليهم الشيطان حتى ظنوا أن تنقصهم هو الكمال. ولهذا كانت البدعة قرينة الشرك في كتاب الله تعالى. قال تعالى: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. فالإثم والبغي قرينان، والشرك والبدعة قرينان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Talata, 8 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1440 na hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 12 ga watan biyu a shekara ta 2019 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 66 a karatun littafin Ighathatul Lahfan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Har yanzu muna ƙarshen a fasali da malam ya ware domin nuna a munin shirka a cikin abubuwa guda uku da ya tsara zai ambata mana munin su, da shirka da zina da liwatsi. To yanzu a yau insha Allah za mu ƙarasa karanta abin da ya rubuta dangane da shirka da muninta da sharrin da ke cikinta, wanda ya haɗa tare da bid'a. Sannan kuma zai zo mana kan sauran guda biyun insha Allah ta'ala. Mun ɗauko shi dama wannan tun kafin makon da ya gabata. Za mu tashi inda ya faɗa, inda kamar da muka ji malam ya karanta, fashirku Don haka dai ita shirka malzumun litanaqusir rabbi subhanahu, in dai an same ta to dole a samu tauye haƙƙin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi ne ma'anar malzum. Inda kaza to dole a samu kaza. In dai mutum ya yi shirka to dole ya rage darajar Allah, ya rage girman Allah, ya ƙasƙanta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a ƙarshe ce mutum ko ya so ko bai so ba, ma'ana ko haka yake nufi ko ba haka yake nufi ba, to dai akwai tauye haƙƙin Allah. Wattanaqqusu lazimun lahu daruratan, ya sake nanatawa, tawaya da ƙasƙantawa da rage daraja da rage girman Allah Maɗaukaki lazimun lahu, ai lazimun lishirki, yana tare da shirka da'iman wa abadan wa daruratan, tilas. Mana in dai akwai shirka to ba dama mutum yana shirka ya ce yana girmama Allah, domin a cikin abubuwan da Allah yake ƙi babu abin da ya kai shirka. Kamar yadda a cikin zunubai ana lissafa zunubai ana shigar da shirka, duk da cewa ta fi zunubi zunubi, amma akan ce ita ce mafi girman zunubi, musamman saboda irin abubuwan da ta tattara na cututtuka, sannan kuma abubuwan da ke biyo bayanta na sakamako. Daga cikin cututtukanta dai kamar wannan rashin girmama Ubangiji. Idan dai har mutum zai shirka to babu zancen girmama Ubangiji tare da shi. Sannan sakamakonsa me? Gashi nan zai ambata mana, ya ce sha al-mushriku am aba, ko mai shirkan nan ya so hakan, me hakan? Ma'ana ko da yana da nufin a zuciyarsa, da za a tambaye shi wannan shirkar don me kake yi, ba zai buɗe bakinsa ya ce don rage darajar Allah ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, to ko ya so hakan ne a zuciyarsa ko bai so hakan ne a zuciyarsa ba, to haka ne a zuciyarsa. Wali hadha iqtada hamduhu subhanahu wa kamalu rububiyyatihi alla yaghfirahu. Wannan shine ya jawo yabon Allah Maɗaukaki da kamalar rububiyarsa suka hukunta cewa lalle Allah ba zai gafarta a yi shirka da shi ba. Allah ba ya gafarta a yi shirka da shi. Shi yasa abubuwan da suke cikin harkar shirka suna da yawa, wanda idan mutum ya dube su a matsayinsu na su kaɗai ma sun isa. Daga cikinsu abin da mutum zai lura shine Allah su akwai tashbihi. Duk mutumin da ya shirka da Allah to ya kwatanta wani daban da Allah. Akwai wannan ko babu? Mana wani ne aka matso da shi, aka kara shi, aka ba shi kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai har kuma shine azlamu zulmi. Allah madauki ya gaya mana inna shirka la zulmun azim. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala baya gafarta shi, ya faɗa mana inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Da tattaunawar malamai akan Allah baya gafarta shirka, wannan itlaqin shin ya shigar da shirka ƙarama ko ba shirka ƙarama? Ma'ana Allah yana gafarta ƙaramar shirka ko ita ma ƙaramar shirka ba a gafarta ta? Mun san dai ai akwai shirka ƙarama, akwai shirka babba. Shirka babba qat'an ba rikici, ba tantama, ba kokonto, ba a gafarta ta in mutum ya mutu yana yin shi ake nufi. To in mutum ya mutu yana shirka ƙarama, rantsuwa ba da sunan Allah ba, misali ɗaura laya ko guru, in bai ƙudurta cewa suna amfanarwa ba, in ya ɗauke su a matsayin magani kawai, shirka ce ƙarama. Irin mutum ya ce ma sha Allahu wa shi'ta, waɗannan dai abubuwan da kuka san cewa shirka ne ƙarama. In mutum ya mutu bai tuba ba, Allah yana gafarta ko ba ya gafarta? Malamai sun kasu kashi biyu akan wannan. Malam Ibn Taymiyyah da Malam Abdurrahman bin Hassan da wasu daga cikin dai malamai suna cewa Allah baya gafarta shirka ƙarama mutlaqan, saboda sunan shirka da ya hau kanta. Kuma Allah maɗauki min haithul umum cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Kamar mun taɓa wannan zancen ba sau ɗaya ba ma. Dalilin sa suka ce Allah subhanahu ta'ala nan da ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, a ƙa'idar larabci duk inda aka samu an kuma aka samu fi'ili mudari'i, To za a iya an ɗin ana kiranta masdariya. Masdariya ma'ana za a iya ta'awilinta da masdari. In aka canza fi'ili mudari'in sai iya komawa masdari, sai a ce inna Allaha la yaghfiru ishrakan bihi. An fahimci abin? La yaghfiru ishrakan bihi. In ku aka ce inna Allaha la yaghfiru ishrakan bihi, to kaga an samu tanwini fi siyaqi annahi annafi, ko ba haka ba? Tanwini ya zo, ko in ce nakira, nakira ta zo fi siyaqi annafi. In ko nakira ta zo fi siyaqin nafi, me take yi? Umumi. Don haka ba dama a cire karama daga cikin wannan umumi na ishrakan bihi. Na san ba ku manta ba, mun taɓa wannan zance. Da haka suka ce sam, shirka karama in mutum ya mutu yana yin ta babu gafara. Saboda me? Saboda dai sunanta me? Shirka. Wasu malaman kuma suka ce, kamar Malam Sa'adi yana cikin masu wannan ra'ayin, da wasu kuma daga cikin a'immatu da'awa, suna cewa a'a, shirka karama tana cikin abubuwan da za su shiga tahtal mashi'a. Wannan asalin hukuncin ya zo dangane da saɓanin malaman akan me shirka ƙarama ɗin. Shi yasa suka ce, su waɗannan gefen sai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala duk inda ya faɗi shirka a cikin Alƙur'ani, in dai ka duba siyaƙin, to za ka ga babbar shirka ake nufi duk inda ya faɗa. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce innahu man yushrik billahi faqad mene harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Wannan qat'an dole ne in ka tashi fassara wannan, ba dama shirka karama ta shiga cikin wannan, domin shirka karama bata cancanci wannan maganar, amma duk abin da yake zunubi kai bai cancanci wannan ba. Don haka sai suka ce wannan abun ijma'an babbar shirka ake nufi. Sai suka ce ashe kenan banda karamar shirka a cikin wannan, don haka ba ita, ita tana can za ta koma ta haɗu da manyan zunubai tahtal mashi'a, in sha Allahu ghafaraha wa in sha lam yaghfirha. An fahimci wannan? Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malamai. Wasu kuma suka tsaya akan umumin, ba kuma lamari ne da zaka ce ka yi tarjihi ba, tunda kowanne da dalilansa da abin da ya nuni zuwa gare shi. Kawai dai babban abin da zai koya maka shine tsorata da shirka din. In dai wannan shine matsayinta, to ya wajaba mutum ya nesance ta mummunan nisa. Mummuna za ce ko kyakkyawan nisa? Kyakkyawan nisa, yawwa, ya zama nisan ya yi nisa tsakaninka da shirka ta kowace hanya. Allah tsare mu. Shirka har yanzu daga cikin sharrorinta shine tana ɓata aiki, ko? Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah madauki dai ambaci sunan annabawan nan guda 18, haka ya faɗa bayan ya faɗi sunansu. Waɗannan duk girmansu da kuke gani, da za su yi shirka da aikinsu ya ɓaci. Dangane da manzon Allah sallallahu shi kadai aka ware shi aka yi masa tasa maganar wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Wannan duk mun sha tattauna akai. Sannan mushriki mai shirka a duniyance Allah madauki ya halatta jininsa, ko ba haka ba ne? Ma'ana a wurin a ka'idar shari'a, a ka'idar shari'a in za a aiki da shari'a, to lalle wanda ya shirka da Allah ya yi ridda, wanda ya ridda kuma mai hukuncinsa? Yawwa. Kuma sannan in lokacin jihadi da yaƙi ne da su, musulunci na da ƙarfi, shi ma kun ga idan aka ce wannan mushrikai ne, to me hukuncinsu? Za a yaƙe su. Shi ne ma'anar halalud dam. Allah tsare. Sannan kuma mun ga abin da malam ya ambata mana yanzu na cewa ita shirka lalle ta lazimci, in dai akwai ta, to akwai tanakkusi ga Allah Maɗaukaki, akwai tauye haƙƙin Allah da rage girman da rage ganin da kuma jin girman Allah a zuci. A zuci duk mai shirka babu zancen ya ce maka yana ganin girman Allah. Daga cikin athar kuma da malamai suka ambata dangane da in an samu shirka me yake biyo bayan ta mummuna, na farko akwai raunin girmama Allah ɗin. Dole ka samu mutum baya girmama Allah in dai mushriki ne. Ah, to ya za a girmama Allah bayan yana girmama wani sama da shi, ya riga ya haɗa? Ya ce wane ma ya cancanta a bashi matsayin Allah, kuma shi ɗin ya ɗauka ya bashi. Sai ka ga irin fushin da yake in an taɓa wane baya irin san an taɓa haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan duk baya buƙatar misalai, duk kun sani. Daga cikin abun kuma shine a duniya ma Da kuma lahira, darajar mai shirka tana faɗuwa. Allah subhanahu ta'ala yana rage masa daraja, yana ƙasƙanta shi. Shi yasa ya tashi bashi wani misali da ya ce hunafa lillahi ghayra mushrikina bih, sai ce me? Wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama'i fatakhtafahu at-tayru, ko fatakhtafahu at-tayru, ko aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Allah subhanahu ta'ala ya ce duk mutumin da ya shirka da Allah faka'annama kharra minas sama'i, kamar mutum ne da ya faɗo daga sama. Malamai suka ce an yi amfani da lafazin kharra saboda kharra yana talazumi da faɗuwa da ƙara, abinda zai faɗo dim shi ake nufi da kharra, shine khururi. Shi sa ƙarar ruwa ake ce mata kharir. Al-kharir shine ƙarar zubar ruwa, kurururu da kake ji ruwa na zuba, dole akwai ƙara tare da shi. To shi yasa aka faɗi faɗuwar ma ta wulaƙanci. To ko ya faɗo daga sama sannan ya rasa ƙimarsa, ko tsuntsu ya cinye shi ya gutsutsura jikin, ma'ana tsuntsaye kenan ake nufi, sai kace-kace da shi su cinye, ko kuma Allah maɗauki ya sa iska ta kwashe shi zuwa can wani wuri mai nisa. Ma'ana dai la yakunu lahu qararun fil ardi, abinda ake nufi kenan. Wannan ayar abin take nufi, duk mai shirka ba zai zama yana da tabbata ba. Allah subhanahu wataala zai bashi ittirabi a zuciya, da rashin natsuwa, da rashin kwanciyar hankali, da firgici, da tsoro, da rashin aminci, da rashin yadda da abin da yake ciki. Ba za ka samu mai shirka yana da confidence a zuciyarsa ba. In dai mutum ya ɗauki wani ya haɗa da Allah yana bauta musu, ko kuma yana ganin girman wani sama da Allah, to za ka gan shi wulaƙantacce a duniya. Haka ne wannan ko ba haka ba? Ka duba duk mutumin da ya girmama wani saboda Allah, za ka gan shi a duniyar ya ƙasƙanta. Ka gan shi wani ƙazami ƙazami, mahaukaci mahaukaci, ko tambaɗaɗɗe tambaɗaɗɗe, haka dai babu natsuwa tare da shi a duniya. Sai Allah ya sa mutane sun gan shi a matsayin wulaƙantacce, duk irin girman fa da ake bashi, ko shi wanda ake bautawa ko kuma wanda yake yin wannan ɗin. Allah maɗauki ya kyauta. Sannan najasarsa, innamal mushrikuna najasun, wannan mun gani. Sannan kuma zaka ga cewa yana da mummunan zato ga Allah, wannan mun karanta darasinmu da ya gabata. Mummunan zato guda nawa? Guda 9 in ba ku manta ba. Yawwa. Sannan daga ciki har yanzu zai yana cikin masu gurɓata al'umma mai shirka. In dai da shirka to al'umma za ta gurɓace, sauran laifuka ma za su yawa a cikinta, zinace-zinace, luwaɗi-luwaɗi, sace-sace, rashin zaman lafiya, kashe-kashe. In dai da shirka to za ka samu wannan a cikin al'umma. Duk irin ƙoƙarin da za a yi na security, to abubuwa ba za su daidaita yadda ya kamata ba. Kaga kenan ashe babban maganin samar da zaman lafiya da shan ƙwaya da kashe-kashe da sace-sace menene? Tauhidi. Yawwa, ba ƙarfin kashe mutane ne zai sa a samu waɗannan abubuwan ba. Tauhidi yana cikin abin da zai sabbaba al'umma ta zauna lafiya. Allah ya taimake mu akan samun tauhidi kammalalle. Wa an yukhallida sahibahu, mu koma littafi. Allah Maɗaukaki yabansa da godiya gare shi da kamalar rububiyarsa sun hukunta, ma'ana da hikimarsa, saboda hikimarsa ya sa ba zai gafartawa wanda ya mutu da shirka ba. Wa an yukhallida sahibahu fil azabil alim, kuma sannan zai dawwamar da ma'abucin shirka a cikin azaba mai raɗaɗi. Wannan mun ji duk ayoyi. Wa yaj'aluhu ko wa yaj'aluhu ashqal bariyati, kuma zai sanya shi a cikin halitta shine mafi shaƙawa, mafi taɓewa, mafi hasara, mafi lalacewa a cikin halitta baki ɗaya. Babu wanda ya fi kowa lalacewa irin mushriki mai ganin girman wani sama da Allah. Fala tajidu mushrikan qattu, ya ce ba za ka taɓa samun mushriki ba qattu, kwata-kwata, sam sam, ba zai yiwu ba ka samu mai shirka illa wa huwa mutanaqqisun lillahi subhanahu, sai dai ka same shi cewa mai tauye haƙƙin Allah ne, mai tauye girman Allah, mai tauye darajar Allah. Allah ba shi da ƙima da daraja a zuciyarsa.
Sannan wa in za'ama annahu yu'azzimuhu bidhalika, ko da yana ɗauka cewa shi mai girmama Allah ne. Yanzu mai shirka galibi me yake yi? Bukatunsa ina yake kai su? Gun wani wanda ba Allah ba. Ta yiwu in ka tambaye shi zai ce ai Allah ne ya yi girma, bai kamata a ce mu mun tafi gunsa direct ba, ya yi mana girma da yawa, ya kamata mu kama kafa da wasu su kai mu gunsa. Wani ai kaga magana ce ta mai girmamawa ko? A gurinsa kamar yana girmama Allah, amma a haƙiƙani yana ƙasƙanta Allah ne, yana girmama wannan da ya sanya a gaba. Domin shi Allah cewa ya a kira shi mubasharatan, ko ba haka ba ne? Ya fi komai kusa da kai. Duk wani abu da kake tsammanin yana kusa da kai, to Allah ya fi kusa da kai. Ba wai da zatinsa ba, da iliminsa, da jinsa, da ganinsa, da kulawarsa, da ihatarsa, duk yana tare da kai fiye da komai. Don haka dan me zaka juya baya ka koma zuwa ga wani, ko da kana riya cewa kana ganin girman Allah, to babu girma ga Allah a wurinka. Kama annaka, ya ce kamar yadda kuma har yanzu la tajidu mubtadi'an, ba za ka samu wani dan bid'a mai yin bid'a ba, illa wa huwa mutanaqqisun lirrasuli, sai ka samu cewa yana rage darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk dan bid'a baya girmama annabi. Wa in za'ama annahu mu'azzimun lahu bidhalika, ko da yana ji a zuciyarsa yana riyawa cewa shi mai girmama manzon Allah ne da wannan abu. La'alla ma yayi da'awar yafi kowa san manzon Allah, su ne masoya annabi, haka zai ta faɗa. Duk ayyuka na riya da sauransu ai ta yi da ƙafafa, amma jin cewa ya ƙirƙiri wani abu na addini da yake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai zo da shi ba, wannan abun shine rena manzon Allah ɗin. Cewa akwai wata hanya da zaka je ga Allah kana ganin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma tsawo, bari ka bi shortcut, wannan ɗin shine rena manzon Allah. Kana ganin tsarin sallah da tsarin zikiri da tsarin ibada da duk abu da zaka yi ka kusanci Ubangiji, akwai wata hanyar da ta fi ta annabi sallallahu alaihi wasallama, ko saboda sauƙi, ko kana ganin ƙarin falala, duk wannan in an same shi to ka nuna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ishe ka ba. Haka ne ko ba haka ba? Ai akwai wani zance ko asar ne, duk dai ba wani isnadi ne da shi, ko in ce ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba labarin. Sheikh Uthman dan Fodiyo akwai wani abu da yake faɗi, ina ji kun sha jinsa ko, dangane da tasbihi. Yana cewa wani bawan Allah ya yi mafarki, shi kullum in yi tasbihi bayan sallah sai ya yi tasbihi maimakon 33 uku ɗin nan sai ya ƙara har 100, saboda me? Neman falala da lada. To shine da Allah ya tashi nuna masa wata ran sai mafarki an zo kiyama, da aka zo sai ga ana ta ba da ladan tasbihi bayan sallah, ana ta ba da lada, ana ta ba da lada, sai da aka gama da kowa saura shi ba a bashi ba. Sai Allah ni fa gani ba a bani ba. Sai aka ce masa kai me ka riƙa yi? Sai ce ai tasbihi nake yi kullum ma har ɗari ɗari nake saboda girmamawa da neman lada. Sai ce to mu ba, sai aka ce masa ai mu ba mu da ma'aunin ɗari ɗari, ma'aunin 33 uku muke da shi. Daga ranar ya tuba ya daina. Kuma kun san har yanzu dai kissar al-Imam Malik da yake gaya wa mutumin nan da ya niyyar ya koma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai kabarin manzon Allah, daga nan zai ɗauko ihramin hajjinsa ko umara ko, yace masa karkai haka domin ina tsorace maka fitina. Sai ce ya Abu Abdurrahman, wace fitina ce? Ai yan miloli ne na ƙara wa kaina na wahala. Sai ce yan milolin nan mai kake so ka samu? Ba lada kake so ka samu ba? To ai kana so ka samu wani lada ne wanda annabi bai same shi ba. Kamar kana kwaɗayin Allah zai baka wani lada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu ba, saboda shi bai irin wannan aikin ba. Yanzu kowaye a duniya yana son a ce aikinsa ya fi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan karka ce a ai to ai dama ai akwai abubuwa nawafil mutlaqa da abubuwa, akwai inda zaka yi min haythul adad abin da ya halatta ka yi, inda aka buɗe maka ƙofa kai sallar dare inda ka ga dama. Don annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga ai ba taɓa ruwaitowa yayi sauke Qur'ani a dare ɗaya a sallarsa ba, Amma an ruwaito daga wasu sahabbai, an ruwaito daga wasu tabi'ai. An fahimci abin? Wannan a cikin annawafilul mutlaqa ya halatta. Amma in ka lazimta wa kanka cewa dole sai ka yi haka, to nan ne magana biɗa take shigowa. Don haka ka samu wani aiki ko da ya halatta, to in ka lazimta wa kanka tilas in ba kai wannan ba kana jin wani na kasu ko kuma Allah ba zai karɓa ba, to nan ne biɗa take tasowa. Ta yiwu abin yana cikin annawafilul mutlaqa, ku gane wannan. Shi yasa kun ga mai ɗaukar azumi ya ce shige zai ɗore zai kullum ba zai suhur ba kuma ba zai sha ruwa ba da magariba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa ai ya hana wannan. Gashi mutum zai ce ƙarfin ne da shi, to amma an hana. Duk inda mutum zai wahal da kansa. Haka nan matar da ta zo a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganta ta ɗaure kafarta saboda kullum ta tashi, idan ta motsa sai igiyar ta ja kafarta sai ta farka dan ta ci gaba da sallah. Kun ga ita ma hana ta yi. Saboda me? Waɗannan abubuwan suna kaiwa zuwa ga abin da ake kira guluwi, shine wuce iyaka. Ka tsaya kullum gwargwado matsakaici, ka yi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ku tuna kuma har yanzu hadisi a ɓangaren zikiri, hadisin da kullum muke yawan faɗin shi, hadisin Albara bin Azib dangane da koya masa addu'ar bacci ɗin nan. Lafazi ya canza, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta, sai ce amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi rasulika alladhi arsalta. Sai ce masa a'a, ni ba haka na ce ma ba, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi, ba wa bi rasulika ba. To in manzon Allah sallallahu zai gyara wa mutum wannan a lafazin zikiri, to yaushe mutum zai kirkiro nasa zikirin, ya kirkiro salatin annabi, ya kirkiro abubuwa da yawa, kuma har ya ba su ladan da suka fi wanda aka sani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sharrin biɗa ba kaɗan ba ne. Don haka ka yi ƙoƙari ka tsaya iya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ba hasara za ka yi ba. To shi tsallake na annabin shine rena annabin, ba wani abu ba. Tare da cewa da za a tambayi mutum zai ce ya za a ce mun rena annabi bayan aikin mu ma yayi yawa? Ba a cikin yawan aikin da yawan aikin da yawan aikin da wuce iyaka a cikinsa har mutum zai ce ya yi istighfari da yawa har ya fi ƙarfin abu, sai an yi zunubi sannan istighfarin ya samu abin da zai ci. Wannan kuma kun ga wani wahami ne, kuma duk dai a cikin biɗa ce ta angiza shi zuwa ga wannan abu. Abubuwa dai akan wannan na san kun san su suna da yawa. Sharri ne mai yawa a shirka, sharri ne mai yawa a biɗa. Kana son zaman lafiya addininka, ka nisanci shirka, ka nisanci biɗa, ka tsaya kan iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo maka, babu zancen hasara. Kullum nakan gaya mana wata magana cewa ka duba ababin ibadat, sallah, tsarki kafin sallar kenan, tsarki da sallah da azumi, azkar, musamman ma a azkar. Shin mun gama haɗa dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi? Yanzu a cikinmu nan kowa yana yin zikirori daban-daban nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, ingantattu, kowa ya riƙe su kullum sai yayi. To amma me yasa sai kaga mutane sun fi kwaɗayi akan baƙon abu na biɗa fiye da na sunna? Daga malami ya zo yana, kun ji ana wazancen ga wani malami ya zo gari ko a bakin kasuwa yana ba da laƙani, ko sai a ta sauri ana tafiya wurinsa a karɓi wani laƙani sabo. Gashi kuma kana da laƙani mai yawa, gashi na Ƙur'ani, addu'o'in annabawa, addu'o'in manzon Allah a cikin hadisai, sai ga duk mun bar su. Ka samu babban mutum bai haddace addu'ar shiga ban ɗaki ba, baya yi ma addu'ar fitowa daga gida, addu'ar shiga kasuwa, addu'ar tafiya, duk waɗannan abubuwan bai damu da su ba, da girmansa bai sani ba. Amma kuma duk inda zai samu wani laƙani da za a ce kasuwa za ta buɗaɗa, menene zai samu, za a karɓi kaza, wata laya da wata menene, har sauri yake aika a waje wani gari a karɓo masa a wurin wani malami. Ana wannan ko ba a yi? To mutane a dawo kan hanya, a dawo ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. To sai ce wa in za'ama annahu mu'azzimun lahu bi tilka ta'ati wa bi tilka bid'ati, ko da yana riya cewa yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan biɗa, fa innahu yaz'umu annaha khairun min as-sunnati wa aula bis sawabi. Sai ka same shi a zuciya, shi mai biɗa yana riya cewa annaha, ita wannan bid'ar, khairun min as-sunnati, ta fi sunna. Haka ne ko ba ka? Zai faɗa da bakinsa? Yanzu ya kai wasu suna faɗa da bakin nasu.
Da yake zamanin yanzu akwai tsaurin ido, wani ana masa ma nasihar akan ya bar abin da yake na bid'a, a lokacin ma zai kankame shi, ya ce sai an yi din. Wannan kafi samun wannan agun jahilai da kuma malaman da suke samun duniyarsu ta hanyar waɗannan bidiyoyin da ba sa son hanyar abincinsu ta ƙare. Sun fi so mutane su rayu a bid'a, ba za su koya musu addini ba. Shi yasa wallahi amanar da take wuyan malamai da suke tare da mutane su bar su suna yin bidi'o'i, Allah tambayar da zai musu ba ta wasa ba ce, tambaya da kuma azaba. Musamman kamar yadda malam ya faɗa gashi, ya ce wa yaz'umu annaha hiya sunna, ya riya cewa ita ce ma sunna ɗin. Wa in ya ce in kana jahilan muqallidan, wannan in ya zama jahili ne kawai yana bin malamansa ne ido rufe, ba ido buɗe ba, ba basira, ya rufe idansa yana bin duk inda suka bi. To in muƙallidi ne to shine ma wannan yake zama haka ɗin. Wa in kana mustabsiran fi bid'atihi, in ko mutum ne da idansa a buɗe yake yi, da saninsa kenan, shine mustabsiran, da sani yake da gangan, fi bid'atihi, a wannan bid'a, fa huwa mushaqqun lillahi wa rasulihi. To wannan ya raba gari da Allah, ya saba ma Allah, Allah daban shi daban, yayi inda Allah Maɗaukaki bai ce masa yi ba. An gane ma'ana ya rabu da Allah subhanahu wata'ala, ya saba masa, yana cikin masu muhadda da mushaƙa ga Allah Maɗaukaki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yana faɗi da baki cewa shi mai san Allah ne, mai san manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fal mutanaqqisuna, don haka dai masu tauye haƙƙin Allah, almanqusuna inda Allah, waɗanda suke tauyayyu ne su kansu ɗin, ba su da daraja. Shine bambancin almutanaqqisun, masu rage haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah, almanqusuna inda Allah, kuma waɗanda su ma a gun Allah wa inda rasulihi ba su da daraja, shine wa auliya'ihi, kuma a gun musulmi ma ba su da daraja. Hum ahlus shirki, ƙasƙantattun mutane su ne waɗanda suka ɗauki shirka da bid'a ita ce ado a gare su. Wala siyama, musamman ma man bana dinahu ala anna kalam Allah wa rasulihi adillatun lafziyatun la tufidu al-yaqina. Tunan ya shiga cikin wasu misalai da zai bayar a usulin ilmul kalam da kuma abin da ya shafi babin asma'i wa sifat, ya ambace su. Yace musamman idan mutum ya zama yana cikin waɗanda suka gina addinin su akan cewa ai adillatul kitabi wa sunna ko kalam Allah wa rasulihi adillatun lafziyya. Kun taɓa ji wannan zancen ko mun taɓa yin sa? Duk da dai la'alla an daɗe, ko ina ji ko a darussan tafsiri ne. Wannan maganar malaman ilmul kalami ne, musamman Malam Ibn Qayyim ya tattauna ta da faɗi a cikin As-Sawa'iqul Mursala, a inda yake magana akan tagutut ta'wil da tagutul majaz. Ya yi amfani da wannan lafazi ko wannan magana dan ya mai da raddi ga waɗannan mutane ahlul kalam. Me suke nufi da wannan zance? Suna cewa dalilai da hujjoji na ƙur'ani da hadithai ai ba wasu abubuwa ba ne, lafuzza ne. Shi kwa lafazi ya tarihi min al'awaridi umurun kathira, akwai wasu al'amura da suke bijiro masa da za su sa wai ba za a iya gane haƙiƙanin me ake nufi da lafazi ba. Duk wani lafazi zai iya zama akwai idmari, akwai taksisi, akwai ishtiraki, akwai wasu lafuzza ne da suke kawowa. In akwai su kuwa to zai cire lafazi daga fahimtar ma'anarsa. Don haka suka ce ba a kafa hujja da lafazi sai dai da hankali. Wannan ita ce maganar Razi musamman a cikin littattafansa, ba littafi ɗaya ba. Akwai littafin da na sha gaya mana shi wanda a cikinsa ya fito da maganarsa ƙuru-ƙuru ta maganar cewa in an samu saɓani tsakanin ƙur'ani da hadithi a gefe guda da kuma hankali, a gabatar da hankali ko akan ƙur'ani da hadithi. To ai dalilin wannan abun shine wannan cewa ai da ƙur'ani da hadithi lafuzza ne, shi ko lafazi wai ba a gane yaƙini a cikinsa, la yadullu alal yaqin. To duk wannan sabab shine sababin da ya jawo aka shiga irin waɗannan abubuwan a babun asma'i wa sifat da kuma babun ibadat a tasawufi da sauransu.
Domin da ilmul kalam da tasawufi sun kulla wani aure da ba dama su rabu. Galibin masu tasawufi sun haɗa shi tun zamanin su Bishirin Alhafi, irin waɗannan a zamaninsu, wajejen kusa da zamanin Imam Ahmad bin Hanbal, an samu makamantan waɗanda da suka cakuɗa ilmul kalam da tasawufi. Tun daga nan auren ya ƙullu, da wahala kaga sufi baya girmama ilmul kalam, mai ilmul kalam baya girmama tasawufi. Sawa'un a babin za ku ga kamar misali yanzu za ku ga da wahala ka samu mai tasawufi wanda bai ɗauki aƙidar ash'ariya ba, ko ba ka ba ne? Shi yasa aka ji mutum yana cewa shi musulmi ne a fiqihu, dan mazhabar malikiya, ko yawwa a tasawuf abin nan a suluki shi sufi ne, sai ya faɗi ɗariƙarsa, ko Tijjaniya ko Ƙadiriya ko na kashe bandiya ko wacece ko wacece ko jishtiya da sauransu. Sai kuma ya ce ta ɓangaren aƙida kuma to shi ba ash'are ne ko ba maturidi. To kun ga dai duk ya raba kansa da manzon Allah a waɗannan abubuwa sallallahu alaihi wasallam. Ko a sunan kamata ya mutum ya rabu da waɗannan sufayen, ai abin nan sunayen. Kada ka laƙauta wa kanka wani suna, sunan wata ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Ƙadiriya, ɗariƙar waye waye duka. Me yasa ba za ka ɗauki ɗariƙar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba? Wace ce tafi? Ko a suna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ɗariƙa ko ba shi ɗariƙa? Yawwa, yana da ɗariƙa, ita ce sunnarsa. Domin dama ɗariƙa hanya, to hanyar Annabi ita ce sunnarsa, sunnarsa wajen ibada, sunnarsa wajen aƙida, sunnarsa wajen komai na mu'amala. To ka shige ta, ta ishe ka. In dai aljanna ake so a shiga, ta isa ko bata isa ba? To me yasa ba za a zo a kama wannan ba? Shi sirrin sanya sunaye ɗin nan, ce ɗariƙar wane, ɗariƙar wane, masu yinta suna cewa wai su ai abin da suke nufi wani zikiri ne da wannan malamin ya gwada sai ya ga ya ci nasara, to shi yasa ɗalibansa ma suka shiga wannan hanyar, suna kwatanta irin wannan zikirin, su ma suna so su ci irin nasarar da ya ci. To in dai zikirin nan na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, me yasa za a haɗa shi da mutumin? Ko ba gane zancen da nake ba? In dai zikirin nan na manzon Allah ne, subhanallahi, la ilaha illallah, da salatin manzon Allah, da la abin nan da hailala, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, da kuma sauran zikirori dai da ake yi, alhamdulillah, subhanallah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, duk waɗannan ai zikirori ne manzon Allah ya zo mana da su ko bai zo da su ba? Ya zo da su. Yana cikin manya-manyan zikirin da mutum zai yi, ko bayan sallah ya zauna ya ta yi har rana ta fito, bayan sallah asuba, bayan la'asar ma ya zauna ya ta yi, da daddare ya samu lokacin da zai yi. Duk waɗannan sunna ce, ba bid'a ba ce. To bai kamata a ɗauke su a sa musu sunan wani ba, ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. In kuwa wancan wani shine ya fito da abun ba na manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, to tun daga nan ka san ka bar shi ka koma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine zaman lafiya a gare ka. Musamman kuma gashi shi wani da ya kawo wancan sabon abun ya rataya masa abubuwan ladan da ya ce ma sun fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mai salati, salatul fatihi misali, a asalinta a inda aka rubuta ta masu ita sun faɗa mata irin wannan. To ai kaga ya kamata masu son su haɗu da Allah lafiya su rabu da wannan harkar, su koma su kama ina wancan sunansa salatul mene, an kira shi da sunansa. To akwai salatin annabi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to me zai hana aje a kama shi? Wanne ne yafi? Kai za ka faɗa cewa salatin manzon Allah ya fi salatul fati, amma shi a gun mai salatul fati, salatul fati ta fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ta fi Qur'ani ma. Ya faɗa ƙuru-ƙuru. Wannan fa ba abun wasa ba ne fa jama'a, ba abun wasa ba ne. Da ana faɗin waɗannan abubuwan ana ganin su da girma, har ma sun rage girma, ana ga kamar ba wani abu ba ne ko an wuce shi. Ba a wuce shi ba, matsala ce babba. Mutum yana bautar Allah da wani abu da mai shi da ya kawo masa ya ce ya fi Ƙur'ani, wallahi ka bar masa kayansa, ka koma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in kana son zaman lafiya da Allah, zaman lafiya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kyauta. Kun gane yanzu wannan maganar adilla lafziyya din ko la tufidul yaqin. Yace wala tughni min al yaqini wal ilmi shay'a. A wurin masu ilmul kalami haka suka kara suka ce waɗannan abubuwa la tughni Min al-yaqini wal ilmi shay'an, ba sa wadatar da komai ta ɓangaren yaqini da ilimi. Daman sun ce ilm suna nufin yaqini. Yawwa, zaka ji suna itlaqin cewa yanzu ba shi yasa suka rarraba hadithai zuwa gida biyu, mutawatir da kuma ahad. Wannan malaman hadithi sun karɓa. Akwai hadithi mutawatiri, akwai kuma hadithin mene? Al-ahad. Menene hadithi mutawatiri? Hadithin da adadin waɗanda suka ruwaito shi, adadin a al'adance ba zai yiwu ba a ce wannan adadin ya haɗa kai sun zauna sun ƙirƙiro ƙarya sun gaya wa manzon Allah, sun faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, alhali bai ce ba. Wannan yawan adadin ake kallo. Adadin hadithin da waɗanda suka ruwaito shi ko bai kai haka ba, shi ake ce ma hadithul ahad. To masu wannan harkar ta ilmul kalami sai suka zo suka ce su a babun aƙida ba sa amfani da hadithi sai mutawatiri, domin hadithi ahad la yufidu al-yaqin, la yufidu al-yaqin, ba yaqini cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Hadithi ahad fa zai yiwu ya zama cewa ya abin nan baya nufin cewa hadithi da'ifi, kar ka fahimci wannan zancen. Yawwa, hadithi ahad zai zama sahihi, bal min a'zamil ahadithi da ake kafa hujja da su a duniya a kowanne ɓangare na ibada da aƙida da komai, hadithin innamal a'malu binniyati yana cikin babban misalin hadithin wani iri ahad ne, ba mutawatir ba, alal aƙalla ta ɓangaren can samansa. To amma idan ka zo ka ce a babin aƙida ba za ka yi amfani da hadithi ahad ba, to gaba ɗaya mafi yawan al'amuran aƙida duk ka rusa su, da yawa an rusa su. Abin da shafi imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da kabari, me ake yi, tambayoyi, na'imul qabr, akwai hadithul ahad da yawa. To wannan matsala ce da ta ruguza wani ɓangare na aƙida babba, shi yasa malamai kaga suna ta faɗa a kansa. Ibn Qayyim da zaka karanta abin da ya ambata a cikin Aswa'iqul Mursala ba za ka sake sauraron irin wannan zancen ba. To nan ba ma iya maganar hadithul ahad fa yake ba, a'a, su sun ce hatta Qur'ani da hadisi dalili ne lafazi, har Qur'ani sun ce adilla ne lafaziyya, shi yasa za a fifita hankali akan hadisi, akan Qur'ani. In aka samu Qur'ani ya saba wa hankali, amma fa hankali irin nasu, domin a ka'ida Qur'ani baya saba hankali. Duk abin da ya zo a Qur'ani to daidai yake da hankalin ɗan adam. In kuwa kaga mutum ya ce wannan ayar ta saba ma hankali, to hankalinsa ne marar hankali, shi yasa ya fahimci Qur'ani ya saba masa. An gane? Amma duk mutum mai hankali babu inda za a ce Qur'ani ya saba wa hankali. Wannan zancen shi ma na san mun sha yin sa, har da maganganu akan Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql na Malam Ibn Taymiyyah da ya rubuta juz'i 11 dan mai da martani akan irin waɗannan abubuwa da masu irin wannan zance suke yi cewa ai ana samun saɓani tsakanin hankali da Qur'ani. To su abin da suke nufi, sun fito da wasu ƙa'idoji ne cewa ba za a fahimci addini bai sai ta hanyar su. Ta ɓangaren tabbatar da samuwar Allah suka kawo waɗancan abubuwa cewa sai ka yi bincike, awwalu ma yajibu alal mukallafi ash-shakku aw an-nazaru aw al-qasd ila an-nazari, suka kawo wannan. Kar ka yadda akwai Allah sai ka yi bincike. Yadda da Allah fa sai ka yi bincike. Me binciken? Wai ka duba sama, ka duba ƙasa, ai tun da dai sama da ƙasa ɗin nan da duk abin da ba Allah ba, mutum da aljan da ruwa da sauransu, bishiyoyi, taurari da rana da wata, zaka ce ai duk suna canzawa, wataran suna nan, wataran ba sa nan. Ɗan adam wataran ya mutu, wani kuma ya zo. An fahimci ne? Sai suka ce to waɗannan suna da wasu siffofi ta ta'arradu lizzawal. To duk abin da kuwa yake da siffofin da zai zama wataran yana nan wataran baya nan, to bai kamata a ce ubangiji ba ne. Don haka sai a ce to ubangiji ashe kenan ba shi da irin wannan siffofin. Don haka sai a ce Allah akwai shi amma ba shi da siffa. A haka suka fara wannan zance na cewa Allah ba shi da siffofi. An fahimci wannan? Mun sha zancen dai a cikin abin da ya shafi maganar usulin ilmul kalam da makamantan waɗannan abubuwa waɗanda suka jawo mutane lalacewar addini. Ina nanata wannan zancen ne ka ji kamar ai faɗa a kansa, saboda me?
Shine asalin da ya ruguza mana addini fa, ya zama irin wannan kacaccalawar, ya zama an rage kimar Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zukatan, ba wai ta abin nan amawa ba, har malamai da yawa. Malamai suka shiga cikin irin waɗannan abubuwan zaurancen aƙida. Kana karanta littafan sai ka ji baka gane ma me kake karantawa. Littafan ilmul kalam, irin zancen da muke ji akan irin su Ummul Barahin. Littafin Ummul Barahin, samun wanda zai koya maka shi ma ya gane me yake yi, shi kansa wahala ne. Tambayi duk wanda suka yi sakandare ta haya Islam, ga su nan da yawa yanzu, za su gaya maka sun karanta amma ba su gane ba. Na sha tambayar ku a nan, da Allah waye ya karanta ya gane? Ina son wata ran wani da ya ce ya gane, da Allah ya zo mu karanta shi, ya ɗauko Ummul Barahin, in ɗauko nawa, ya yi mun bayani mu ga yadda malamin ya karanta musu, ya gane ko bai gane ba. An nesanta mutane daga tauhidi, an kawo musu wani abubuwa. Wannan shi suke nufi da cewa in an shiga an yi zurfi wai a tauhidi ana bata. Ai na sha muku wannan zancen yau. To ai wannan din ake nufi, wannan irin harkokin ilmul kalam din shine in an shiga kan lalle za a bata, domin ko ba hanyar Allah bace, ba hanyar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallama. Maganar Allah da maganar manzon Allah kuru-kuru a Qur'ani daɗi, kuma sauƙin fahimta, kuma sannan direct yana maka bayani da kowa zai fahimce shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa mana ilimi mai amfani. Shine da abin yawa malam yawa shi ma sai ce fa ya alallahi lil muslimi. Wannan a larabci kamar mutum ya ce kai Allah sauƙe wa musulmi lamarin su, shine abin da ake nufi. Ma'ana kamar ana neman Allah ya kawo agaji ga musulmi, musulmi an shiga uku. Shine abin da yake nufi da wannan. Ayyu shay'in fata hadha min at-tanaqqusi. Wannan irin tawaya ce tafi wannan? Ma'ana wacce irin tawaya ce da rage girman Allah da rage darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta kai wannan? Allah ya magana ka ce ba ta da fa'ida, manzon Allah sun yi magana ka ce ba ta da fa'ida, wanda aka kama ta wani. An fahimci zancen? Sai ce wa kadhalika man nafa sifatil kamali anir rabbi ta'ala, haka nan waɗanda suka kore siffofin kamala daga Allah maɗaukaki, duk dai masu alaƙa da wannan ilmul kalamin ne, khashiyata ma yatawahhamuhu, wai dan tsoron abin da yake tunani a zuciyarsa, min at-tashbihi wat tajsimi lillahi, na cewa in an tabbatar wa Allah sifa kaza to ai ya nuna an yi masa tashbihi kenan. Zaka ji ana faɗa an mai da Allah jiki, an ce Allah jiki ne, shine tajsimi. Ba saboda tsoron wannan ba ne ba sa tabbatar da sifofi. Masu harkar ilmul kalam in ka karanta littattafan za su ce ai Allah ba za a dangana shi da wata sifa ba, ba za a ce masa yana da sifa kaza ba, kowace iri. Ka karanta Ummul Barahin a farko farko cikin wannan sharhin na Ahmad bin Isa al-Ansari, wanda shi ya fi yawa a hannun mutane. A ciki da ya zo magana akan ma'anar Bismillahir Rahman, farkon littafin shafi na 3 ina jin ko na 4, da ya faɗa bismillahi sai ce ar-rahmanir rahim, ya ce sunaye ne guda biyu da aka yi ishtiƙaƙin su daga rahama, haka ya faɗa. Amma kuma sai ce asalin ma'anar rahama ya ce riqqatun fil qalbi, wani rauni ne a zuciya da ake samunsa a zuciya wanda yakan sanya mutum ya karkata zuwa ga wani abu. Yace wa hadha mustahilun ala Allah ta'ala, ya kore. Don haka mai aƙidar ash'ariya da ya karanta waɗannan abubuwa ba zai tabbatar wa Allah rahama ba. Don Allah in ka cire wa Allah rahama kuma me Allah yake da shi na sifa? Shi ya ce ar-rahmanu ne shi, ar-rahim ne shi. Amma a waɗannan irin littafan an canza ma'anar cewa kar a dangana wa Allah rahama. Duk abin da ya faɗa cikin Ƙur'ani, huwa ar-rahmanur rahim, wurare da yawa, i'lamu anna Allah ghafurur rahim, da yawa ga sunan ayoyi duka a cire musu ma'ana. Kaga kenan an da Allah mai tsananin azaba kenan in ba shi da rahama. To shi sa su siffofi duka waɗanda suka fita daga wannan guda 20 ɗin da suka tabbatar, wanda kullum muke ambatawa, to ba za su tabbatar da su ba. Allah ya kyauta. To shine sai ke cewa saboda me suke yin wannan? Saboda wai gudun su sanya ma Allah tashbihi, wai in aka sanya ma Allah sifa to kamar an kwatanta shi da halitta. To ai Allah Maɗaukaki siffarsa daban, siffar halitta daban. Duk abin da Allah ya dangana wa kansa to ya keɓance shi ne.
Duk abin da aka sake shi ko ba a dangana wa kowa ba, in aka yi itlaƙinsa to na kowa daban, sai an yi taksisi ake gane wannan na wane ne, wannan ba na wane ba ne. Da haka in misali Allah maɗauki ya ce mana yana da fuska ko ba shi da fuska? Yana da. Kullu shay'in halikun illa wajha. Ko da bi tariqi al-ilzam zaka fassara fuskar da cewa tana nufin zatin Allah baki ɗaya misali, to amma dai in ba fuskar ba za a ambaci fuskar ba. An fahimci wannan abun? Don haka in Allah ya ce yana da fuska, sai ka ga mutum yana ta kokowa da wannan lafazin in ya zo tafsirin Qur'ani, ba za a ce Allah yana da fuska ba. Sai wai idan an ce yana da fuska to kamar an kwatanta shi da halittarsa. Kaga wannan shine mai gudun tashbihi, ko kuma kamar an mai da shi jiki. In kuma an ce Allah yana sama, sai shi to an yi wa Allah makani. To wa ya hana ai wa Allah makani? Wa ya ce ai wa Allah makani? Lafazin makani na sha faɗa yana cikin wannan irin lafazi. Ku riƙe tam ɗin da muka yi amfani da shi, kun manta. Suna cikin lafuzza da ake kira al-alfazul mujmala. Na sha faɗa wannan, ku riƙe su. Al-alfazul mujmala su ne lafuzza dunƙulallu waɗanda suke buƙatar fassara. Ma'ana ƙur'ani bai zo da tabbatar da su ba, hadithan manzon Allah sama ba su zo da tabbatar da su ba, ƙur'ani bai zo da kore su ba, hadisan manzon Allah sama ba su zo da kore su ba. Ma'ana babu inda Allah ya ce laisa bi jismin, babu inda Allah kuma ya ce shi jism ne. Da jism da makan, duk waɗannan lafuzza ba su zo a ƙur'ani da sunna ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Don haka idan mutum ya kore a babin asma'i wa sifat, ba a tabbatarwa sai da hujja, ba a korewa ma sai da me? Sai da hujja. Don haka ba za ka ce Allah yana da siffa kaza ba sai idan akwai nassi, ba za ka ce Allah ba shi da siffa kaza ba sai akwai nassi. Don haka maganar a tashbihi ka iya cewa eh, laisa kamithlihi shay'un, an fahimci wannan. Amma maganar tajsimi babu lafazi da ya ce babu, babu lafazi da ya ce akwai. Ba daidai ba ne ka ce Allah jisim ne, an gane tajsimi din ba daidai ba ne, amma kuma kore shi ma yana buƙatar me? Dalili. Kamar ba ku gane zancen da muke, ana fahimta insha Allah. Da haka da wannan lafuzza din kada a riƙa amfani da su haka kawai ana ruɗe mutane, ashe an yi wa Allah makani, an yi wa Allah makani. Makani Allah bai kore shi ba, makani Allah bai tabbatar da shi ba. Don haka ba ruwanmu da lafazin makani. Allah ya ce mustawin ala arshihi, kai ka kira wannan wurin makani. An fahimci abin? Shi bai faɗi cewa makani ba ne, bai faɗi cewa ba makani ba ne, amma ya ce inna Allah abin ar-rahmanu alal arshi stawa. Ka yadda da wannan ɗin ka karɓa ka yi shiru, ya fi maka zaman lafiya da ka faɗi abin da zai ƙaryata wannan zancen ka ce Allah babu shi, ko a ce inna Allah fi kulli makan. Wannan shine dama babbar matsalar da ta kai su suke zuwa, zaka je suna cewa ai Allah na nan a ko ina. Mu karasa dai wannan fasalin, na ga lokacin ya ƙure mana. Sai a ina ne? Khashyata ma yatawahhamuhu min at-tashbih wa at-tajsim lillahi faqad jaa min at-tanaqqusi bi dhiddi ma wasafa Allah subhanahu bihi nafsahu min al-kamal. Kun ga wannan mutumin wanda yayi wannan irin abun na kore siffar Allah maɗaukaki, to ya zo da kishiyar abin da Allah maɗaukaki siffanta kansa da shi na kamala. Domin idan Allah ya siffanta kansa da kamal, kai ka ce ba za a yi ba, to ai ka siffanta shi kenan da naqasu. Shine ma'anan faqad ja'a min at-tanaqqusi, ya zo da tawaya, tawayar da take ita ce kishiyar abin da Allah madauke siffanta kansa da shi na kamala. Wal maqsudu, abin nufi dai, anna hataini ta'ifataini, cewa wannan bangarori guda biyu da masu shirka da masu bid'a, hum ahlut tanaqqus fil haqiqati, su ne ma'abuta tauye haƙƙin Allah da tauye girman Allah. Bal hum a'zamun nasi tanaqqusan, su ne suka fi kowa tauye Allah haƙƙinsa. To wanda ya haɗa Allah da wani dama ai ya fi kowa munanawa ga Allah. Labbasa alaihim shaytanu, shaytan ne ya cakuɗa musu lamura, hatta dhannu anna tanaqusahum huwa al-kamal, har suke tsammanin cewa wannan tauye haƙƙin shine kamala. Ilmul kalami su ɗauka hankali ya fi ƙur'ani, ko sannan mai shirka yana girmama abin bautarsa sama da Allah.
Sannan kuma mai ilmul kalami har yanzu ta ɓangaren sunan Allah da siffofi yana korewa Allah kamala, yana tabbatar masa abin da ke kuma ma na ƙasu ne, abin da a ganinsa cewa kamala ce. Wali hadha kanatil bid'atu qarinata shirki fi kitabillahi ta'ala. Shi yasa kaga cewa bid'a da shirka yan uwan juna ne. A Qur'ani Allah ya haɗa su tare. Qala ta'ala, Allah madauki yana cewa qul innama harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al haqqi. Waɗannan ɓangarorin abubuwa nawa aka ambata? Al fawahish ma zahara minha wa ma batana, ko wal ithma wal baghi. To da fawahish da ithm ka iya cewa kaman abu ɗaya nan, abin da ke so ya nuna duk sabo ne, waɗannan zunubai ne, da al-ithm da al-baghi. Al-baghi zalunci. Sai kuma ya ce wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Wa an tushriku, shirka ta fita, ta fito ko? Yawwa. Sannan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, to nan bid'a take shigowa. An gane? Ka faɗi abin da baka sani ba dangane da Allah, baka da ilimi dangane, ka ce baya ko ina, baya sama, baya ƙasa, baya kaza, wa ya gaya maka? Kaga ka faɗi labari dangane da Allah abin da baka da ilimi a kansa. Wannan kuma harka ce da ilmul kalami ne ya zo mutane da ita, wanda shi kansa ilmul kalami ne bid'a ce. An fahimci abin? To haka nan duk wata bid'a qaulun ne ala Allah bi ghairi ilmi. Duk wata ibada da za a kirkiro a bauta wa Allah da ita bayan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da ita ba, to ƙarya aka yi wa Allah. Yi wa Allah ƙarya kuwa babban abu ne, ƙarini ne tare da shirka. An fahimci abu? Domin wanda ya ce ka bauta wa Allah da zikiri iri kaza, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, ya ce ga wata hanya ta lada, Allah ya yi ma alkawari in kai zai baka lada. To akwai tambaya, a ina ya gaya maka cewa zai ba da lada akan wannan abin da ba shi ya ce ai ba? An yi wa Allah ƙarya ko ba a yi masa ba? Don haka duk mai bid'a ya yi wa Allah ƙarya, shine abin da yake nufi. Yawwa, to kun ga waɗannan abubuwan an haɗa su can, an haɗa zunubai da bidalalatul muqarana, malayin amfani a nan. Kuma dalalatul muqarana ko da ba hujja bace akan wasu al'amura, tana ishara, ƙarina ce da take nuna maka muhimmancin abu ko rashin muhimmancinsa. Cewa an haɗa shirka da wannan abun ya nuna girmansa. Bal ba shi yasa Ibn Qayyim a cikin farkon Ilamul Muwaqqi'in yake ambata cewa, ko a wasu wurare ma da yawa yana ambata cewa wannan alqawlu ala Allah bi ghairi ilmin yafi shirka ba, saboda lura da tadarrujin da aka biyo wajen ambaton laifuffuka na ƙasa sai na samansa, sai na samansa, sai na samansa. Tunda aka ambaci shirka sannan aka ambaci wani abu da lalace akan cewa wannan abun yafi shirka girma. Mun taɓa wannan zancen cewa wannan dalalatul muqarana aka bi, shi yasa har wasu malamai suka ce wannan ba hujja bace kuru-kuru akan cewa alqawlu ala Allah bi ghairi ilmin yafi shirka. Yawa, zance mafi ƙarfi shine shirka tana nan akan tafi kowanne abu girma, amma za a ga dai girman abin da muhimmancinsa in aka kalli wannan ɓangaren a ambato ɗin mujarradan kawai a nan. Sai ce fal ithmu wal baghyu qarinani, da saɓo da zalunci qarinani, yan uwan juna ne ko? Wa shirku wal bid'atu qarinani, da shirka da bid'a ma yan uwan juna ne. In ka samu wannan to zai ja ka ga wannan, in ka samu wancan zai ja ka ga wancan. Haka ne ko ba haka ba? In dai mutum ya ɗau bid'a to yana girmama ta, yana girmama ta a hankali, wata ran sai ta kai shi ga shirka. In ko yana shirka to dama ya riga ya tsallake bid'a ya shiga cikinta. Allah ya tsare mu daga shirka da bid'a. Insha Allah dai ina sa ran munin shirka ya bayyana cikin abin da mu karanta ɗin nan daga waɗancan darussa guda uku ko huɗu da suka gabata zuwa na yau. Zancen abin da ya shafi harkar shirka ya gama mana nan. Abin da za mu tashi a kansa nan gaba shine maganar najasar zunubi da saɓan Allah subhanahu wa ta'ala, musamman na zina da liwatsi da makamantansu. Allah muke roƙo ya tsare mu daga duk waɗannan miyagun al'amura baki ɗaya. Nan za mu saurara insha Allah, kuma sai bayan zaɓuɓɓuka baki ɗaya za a dawo da waɗannan darussa gaba ɗaya. Darussa za su tsaya sai an gama zaɓe insha Allah. Mun san akwai guda ɗaya za a yi, sannan a yi sati 2 a yi wani ko, to sai an gama gaba ɗaya za mu dawo bi idinillahi ta'ala waɗannan darussa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya, Allah sa a yi zaɓuɓɓukan lafiya a ƙare lafiya, Allah ya hana tashin hankali, kuma Allah zaɓen mana mutanen kirki.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.